الرحيم. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأشيائه وقربائه ومن والاه واتبعه وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا، توفني مسلما والحقني بالصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kamar yadda muka tsaya a wancan jiya a karatunmu na tafsirin Alƙur'ani, mun tsaya a fassarar ayan ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amta alaikum wa anni faddaltukum ala alamin. Haka ne? To za mu ɗan tashi a kan shi. Muka ce Allah subhanahu wataala ya ce da banu Isra'ila, ya bani Isra'ila, ya ku ‘ya'yan Yaquba, wato Jews and Christian kenan na yanzu, masu addinin Kiristanci da kuma Yahudanci. Ya ku bani Isra'ila, izkuru ni'mati allati an'amta alaikum, ku tuna ni'imar nan da na yi a gare ku, wa anni faddaltukum alal alamin, kuma ni Allah ni na fifita ku akan talikai. Muka ce Allah ya ce da ya yi musu wannan kira ne da su tuna ni'imar da ya yi musu, domin su bayan ni'ima ne. Wato Yahudu da Nasara ba abin da suke mahimmantawa irin duniya. To sai Allah ya ce to ku tuna ni'imomin da na yi muku. Muka ce wani irin ni'ima Allah ya yi musu? Muka ce bayan ni'ima ta duniya har ya ba su irin ni'ima wacce ta so ta samar da su lahira, kuma wasu daga cikinsu sun samu. Shine muka ji Allah subhanahu wataala yana cewa ai ya sanya musu, ya sanya a cikinsu akwai, ya ba su masu mulki da masu iz ja'ala fikum al-anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ta ahadun min al-alamin. Mun faɗa jiya, Allah ya ba su masu mulki, sarakuna a cikin su, ya ba su mulkin ƙasa, ya ba su annabawa da yawa. Wannan yana daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya musu. Amma sai muka ce mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayin mu ne mu ne bayin mu ne, wato bayin mai ni'ima ne mu. Sai sa mu in Allah sai kira mu ba zai ce mu tuna ni'imar da ya mana ba, sai mu je na cewa fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Sai mu ji Allah na cewa ku ambace ni, ni ma zan ambace ku, ku.
Ku gode min, kada ku kafirce min. Amma Allah baya cewa ku tuna ni'imar da ne muku. Mu saboda bayinsa ne, sai dai ya ce mu tuna shi, shi ma kuma zai tuna mu, saboda mu tsakaninmu da shi bauta ne da soyayya. Allah ya sa mun fahimta. To saboda haka yanzu Alkur'ani yana kira da Banu Isra'ila, tunda da duk ayoyin da ya gabata baya mun ce duk yana kira ne ga Banu Isra'ila. To sai yanzu yake cewa ku tuna ni'imar nan da na yi muku. Menene wannan ni'ima? Shine muka faɗa, Allah ya sanya su sarakuna, ya ba su annabawa da yawa. Menene yasa Allah ke ta ambata musu, ko yake ta goranta musu, ko yake tunasar da su akan wannan ni'ima? Me yasa? Malamai suka ce ai dalili saboda kar su saba ma Allah, kar su saba wa Allah, kar su zamo yanzu da Allah ya aiko annabi su ce ba za su ba annabin nan ba. Su abin da suke so shine sai in an aiko daga cikinsu ne za su yarda da shi. To in suka yi haka za su fusata Allah. Dan Laraba suna cewa anna ma'asiyat ma azmin ni'ma takuna akbar wa afhashu. Ita ni'ima idan an yi ta, sannan wanda aka yi ma ni'imar ya zamo yana kafircewa, sai abin ya fi zafi ga wanda ya yi wannan ni'imar. Ko duk wanda ka fi kyautata masa, ka bi masa abin arziki, sai aka tashi zagin ka, shi yake fara zagin ka, ai sai zagin ya fi maka ne ciwo fiye da wanda baka ba komai ba. To ya Allah zai aiko masoyin shi, badaɗin shi, wanda yake ci da shi a ƙarshen duniya, sannan ku kuma Yahudu na Nasara, wato Christian and Jews, ku ce ba ku yarda da shi ba, bayan kuma a duk halitta kafin shi ban taɓa ma wani ni'imar da na yi muku ba. To sai wannan ya zamo dalilin da yasa Allah ke cewa ku tuna da wannan ni'imar da na yi muku a baya. Sannan sai muka ce ayar ta ce wa inni faddaltukum ala alamin, haƙiƙa ni na fifita ku akan talikai. Sai muka ce to yanzu wannan me yake nufi? Yana nufin kenan Banu Isra'ila sun fi kowa? To tun ajiye mun ba da amsa, muka ce a'a, ba su fi kowa ba, bal sun fi mutanen da suka gabace su. Abinda aya take nufi kenan, waɗanda suka so kafin Banu Isra'ila, annaba kamar su Samudu da Adil da dukkan al'umman da suka gabata kafin Banu Isra'ila. To Banu Isra'ila Allah ya mata falalar da bai mawancan al'ummomin ba. Dan ita alamina, in ji malaman ilimin Larabci, suka ce tana ɗaukan abin da duk yake maujudun ne siwa ba, duk abin da yake samamme, duk abin da yake ya samu existence, in ji Bature ko, to yana ɗaukan alam, in dai abin ba Allah ba ne. Allah samamme ne, amma shi ba a ce da Allah alam, baya cikin halitta. To duk wata halitta in dai an samar da ita, sunanta alam. To don haka sai Allah ya ce faddaltukum alal alamin ne, yana nufin halittar da aka samar a wannan lokacin da kuma kafin wannan lokacin. Amma bayan wannan lokacin fa ba ta cikin alam. Allah ya sa mu fahimta. Bari mu misali. Sai muka ce misali, ba a taɓa shugaban ƙasa irin Umar Musa Yar'adua ba, misali muke. To yanzu wannan faɗin cewa ba a taɓa shugaban ƙasa irin Umar Musa Yar'adua ba yana nufin har a gaba ba za ta taɓa yin kamar sa ba. Yanzu misali muna maganar a lokacin mu ne, haka ne? Abin da yake sama da wannan kuma da wallahu alam, duk abin da ya faru a iya samun ma wanda ya ninninka shi, haka ne? To faddalta kuma alal alami na an yi kafin su da kuma lokacin su. Waɗannan shine abin da malamai suka fi rinjaya a kai. Amma wasu sai suka ce a'a, har bayan su, amma mu daga cikin su, saboda ai waɗanda ba su yi imani ba, za mu ji a can Suratul Ma'ida, ko Suratul Ma'ida ne, aya ta 6, Allah na cewa wa ja'ala minhum qiradatan, ko ya wurin yake?
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل لكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم
تشكرون. صدق الله العظيم. Je aya na 60. Mai aya na 60 yake cewa cikin suratul Ma'ida din? Allah ya yi magana yake cewa muka sanya Banu Isra'ila suka zamo birrai, waɗanda ba su yi imani ba a cikinsu suka zama birrai, suka zamo aladu. Allah ya kaskantar da su, ya shafe su a aya ta 60 ko?
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله؟ من لعنه الله وغضب عليهم وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت. أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل.
To muka ji Allah subhanahu wata'ala ya ce ya mayar da su kiradatan wal hanajira, shine mahallin shahidin mu. Ya mayar da su birrai, ya mayar da su me? Ya mayar da su aladu. Don me? Sun bauta wa ɗaguti, sun bauta ma wato ainihin gumaka. Wannan Bani Isra'ila ne waɗanda aka ce an fifita akan komai, akan alamina. To su ne kuma da suka saba ma Allah a wancan lokacin, Allah ya shafe kafiran cikinsu, ya mai da su mai birrai. To mai da mutum biri kaskanci ne ko ɗaukaka ne? Kaskanci ne. Wannan ke nuna cewa Allah ya kaskantar da su tun a wancan lokacin. A can kuma a cikin suratul Ma'ida har ila yau 78 za mu ji Allah na cewa la'anar lazina kafaru min bani Isra'ila.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم. كذلك بما عصوا وكانوا
يعتدون. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila. To gashi yanzu kuma Allah na ƙara gaya mana cewa ai an tsine wa Banu Isra'ila ala lisani Dawuda. Waye su wani Banu Isra'ila? Waɗanda suka kafirce daga cikin su. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila. Allah ya ce an tsine wa kafirai daga cikin Bani Isra'ila ala lisani Dawuda, akan harshen Annabi Dawuda da kuma wa? Da Isa dan Maryama. Jesus ma ya tsine musu, waɗanda suka kafirce wato kenan. Me yasa? Saboda sun saba wa saƙon da Allah ya aiko da shi, suka caccanza, suka kawo abin da ya musu daɗi, suka wuce iyaka, suka ce shi karan kanshi ma Allah ne. To Isa da kanshi ya tsine musu. Sai sa an tashi alƙiyama, in Allah ya tambaye shi zai ce in ka azabta su oho, in kai musu gafara oho, kai ka dace musu. In na faɗa abin da na faɗa cewa sun ce na ce a bauta min ne, ka sani. In ma ban faɗa ba, ka sani. In tu'azzibhum fa innahum ibadik, ko in ka musu azaba, bayin ka ne. To kaga annabin da aka aika musu da shi kenan fa, sai da ya tsine musu.
Nassin Alqur'ani. To kenan maganar sun fi kowa alami da duk wani talikai, mu'minai ne daga cikinsu. Allah ya sa mun fahimta. Mu'minai daga cikinsu to sun fi waɗanda ba mu'minai ba a cikin al'ummar da ba su ba, wanda suka gabace su. Amma al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ita kuma tana gaba da su, kamar da muka faɗa, Allah a can baya ya faɗa cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ali Ibrahim wa ali Imran ala alamin, wallahu ta'ala alam. Sannan malamai suka ce wannan aya na ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum ala alamin, Allah na faɗa ne dan ya zamo izna gawa ga Larabawa, cewa ashe samun annabi irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin baiwa ba ce a cikinsu, a ce Allah ya tada annabi. Wayanda al'umma da ba su iya karatu ne ba, ba su iya rubutu ba, wato ƙauyawa ne su. Su Larabawa ƙauyawa ne, ba su da civilization. Sai kawai Allah cikin ganin damansa sai ya zaɓe ta wannan al'umma, sai ta da wani babban annabi da duk duniya ba taɓa irinsa ba, sai ce ya yi kosha ce. To saboda haka wa ya kamata su riƙe wannan annabin, su riƙe addinin da ya zo da shi, su yi imani? Su ko Larabawa. To amma sun yi? Ba su yi ba. Sai Allah ke nan kamar yana gaya musu, to ku kwantar da Banu Isra'ila, wannan abin da muke gaya musu ai dan ku ku hankalta ne. Ku ya ku Larabawa, musamman Qurayshawa, ku hankalta mana. Wayannan Banu Isra'ila ga ni'imomin da aka yi musu, amma suka kafirce. Sannan suka kare suna takamar cewa su wannan annabin ma sai an aiko a cikin su ne za su yi imani. To yanzu ko an aiko a cikin kuma ba ku imani ba. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Ba ku yi hankali ba. Sai suka kare suka bar mayan Afirka da yan Asia, ko haka ne ai? Sai sa har yau addinin a Afirka ta fi ƙarfi. In ka ga addinin Musulunci a Afirka, za ka rantsa yana aka aiko annabi, saɓanin ƙasashen. Yanzu kwanan nan na ji a wannan shekarar cewa gwamnatin Saudiya ta yadda a baiwa kamfanonin giya lasisin sai da giya a cikin Riyadh, wanda kafin shi ba haka. Amma yanzu an ƙara license na sai da giya a cikin Riyadh. Sannan ta buɗe stock exchange market ɗinta, wato an san kuɗaɗe na wasu ƙasa a shigo da hannun jari a yi kasuwanci, wanda kasuwancin yana iya haɗuwa har da na haram. Ita ma ta yadda ta shiga. A lokacin da mu muke fafutukan sai mun kafa shari'a, sai mun yi bankin Musulunci don mu cire interest, ko?
Su suna ƙoƙarin shiga.
Su a lokacin da su suke ƙoƙarin su shiga. To haka ne, tun da Allah ya aiko annabin, inda lokacin da aka dame shi a Makka, wani ina fara zuwa, ina fara tura sahabbansa? Habasha, Ethiopia, ko current Ethiopia, Africa kenan. Mu aka ba fara ba bari. Allah mun gode. Sai addinin ma har ila yau kusan zakai ka ce a Afirka ka batta. To saboda haka sai ya zama kamar ana wa Larabawa ibra ne, su ɗauka abin lura a cikin mana. Sai yasa a cikin Suratul Yusuf za mu ji Allah na cewa laqad kana fi qasasihim, ko?
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce wannan abin da duk kuke karanta Alƙur'ani, ku masu sauraro, Laqad kana fi qasasihim ibra, ai abin lura ne a cikin kissoshi da labaran da ake faɗa muku. Amma gawa li ulil albab, ga ma'abota hankali. In mai hankali ya tsaya saurara, sai ya gane me hikimar da yasa ake ba da wayannan labaran, me yasa ake bato. Kenan duk abin da Allah ke faɗa, ka je na ta faɗa mana banu Isra'ila, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa inni faddaltukum 'ala alamin atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum ta'lamun. Ko haka wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Haka duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ta faɗa a banu Isra'ila, to mu ma mu hankalta mana daga abin da yake faɗa. Allah ya sa mun gane. Wannan shine. Sai aya ta gaba ta ce:
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa: wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbal minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Haka ne? Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an. Ka ji tsoron ranar da za a kasance ta wannan ranar da za ta kasance la tajzi nafsun an nafsin shay'a, rai ba za ta iya amfanar wa rai wani abu ba, wala yuqbal minha shafa'atu, kuma ba za ta iya karɓan wata shafa'a, wata ceto ba, ba za a karɓi ceto daga gare ta ba, wala yu'khadhu minha adlun, kuma ba za a karɓi wani abin da yake kwatankwaci daga gare ta ba, wala hum yunsarun, kuma ba za ta iya samun taimako ba ita wannan ran. Allah ya sa mun fahimta. Wattaqu yawman, ku ji tsoron wata rana, zan maimaita, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, rai ba za ta iya amfana wa rai da wani abu ba, wala yaqbal minha shafa'atun, ba za a karɓi cetonta ba, wala yu'khadhu minha adlun, ba za a karɓi kuma wani abin da yake kwatankwaci daga gare ta ba, wala hum yunsarun, kuma ba za a taimake su ba. Wace rana kenan? Ita ce ranar tashin alkiyama. A ɗabi'ar ɗan adam, idan yana da masoyi, walau ɗa, walau iyaye, uba ko uwa, walau mata, walau miji, idan wannan mutumin ko wannan ɗa ko wannan mahaifi ko mahaifiya ko wannan dai masoyin a taƙaice ya shiga wani hali na kunci ko na damuwa ko ya fada cikin wani rayuwa ta halaka, to masoyin nan yana zuwa da shi da sauran masoya don su taimaki wannan. Haka ne? To sai Allah ya ce ranar kiyama, yawma la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ko wata rai ba ta iya amfanar rai da wata abu ba. Yanzu da wani abu ya same ka, Allah ya sauke, inda rashin lafiya ne, abin da za a fara yi, yan uwanka za su zo su tattara ka baya a je asibiti. Mai mota zai kawo mota, mai kuɗi zai je ya ciro a account ya ɗauko ATM, ko mai tuka wanda bai da kuɗin shi tuƙi ya iya, shi zai zo, wanda ƙarfi yake da shi, shi kuma ranar shi zai saba ka, wanda girki ta iya za ta fara haɗa abin da za a ci, ko wanda ya ƙananan yara ne fulo da kaza za su kwaso su, kuma kowa zai kama aikin shi, yana son dai shi ma ya ba da gudunmawa a gurin samun lafiyanka. Haka ne? Hakan wani abu ne ya kama ka na shari'a, kila ka je an ce 'yan sanda ne suka kama ka, ko ka shiga hannun wanda ke da kafa a gwamnati zai je, wanda ya iya turanci zai je, in kuna da lauya a cikin ku zai kakkaɓe jacket ɗinsa ya je, in ɗan sanda kuke da shi zai ɗauki waya shi ma, kowa ya ga meye gudunmawar da zai bayar, duk saboda kai, don su nuna maka suna menene, suna son ka. To Allah sai ya ce wannan rana la yajzi nafsun an nafsin shay'a, aikin wani Wata rai ba ta iya amfana wata rai ba, ba abin da za ka iya kowa. To ɗan adam a ƙa'idarsa na hankali da ɗabi'a, idan ya yi wannan abubuwan da duk yake yi sai ya gaza, muƙaddara rashin lafiya ne, ya ɗauka kuɗinsa, ya ɗauka motarsa, ya ɗauka jikin shi, duk ya sa an je asibiti. Ko bayan da ya ɗauka ransa da motarsa da menene da dukiyarsa da jikinsu duka an je asibiti, sai ya je tarar da lafiyar bata samu ba, ko lafiyar bata samu ba. To abin da zai fara yi shine shafa'a. Sai ya fara shafa'a. Haka kuma in shari'a ce, an je an yi magana, an yi magana, duk ba a yi ba, abin da za a fara yi shine mai shafa'a. Dan da farko abin da za a fara yi zuwa da ƙarfi za a yi, mu ba mu yadda ba, ba za a fitar in za a ɗauke shi ne ko ba za mu je shi ko ina ba, kowa zai taru. Sai in police sun nuna cewa sun fi ƙarfinsa, sun fi ƙarfinsu ko. Haka rashin lafiyar ne dai ba, in ta zo a sha kaza, a yi kaza mana, sai an nuna mu ƙarfin, sai a ce ba sai an yi tiyata, sai an shiga da shi. Yanzu duk wannan taron naku ba zai aikin komai ba, sai an kai shi wurin likita ya yanka shi. Haka ne? To annan kuma lokacin sai kowa ya saranda, sai a koma shafa'a, ana neman ceton ransa. A wannan matakin kuɗi zai yi amfani, amma kuma ana neman wani shaƙiƙin shi, shi kuma ya sa hannu cewa ko ya mutu na yarda, ko ba haka ba ne? Sai a ce sai an samu wani shaƙiƙin sa, in mace ne a ce sai mijinta ya zo ya sa hannu a wannan wani document don a ceto ta, ko wani ɗansa ya zo ya sa hannu don a ceto shi, yanzu zai shiga operation. Sannan haka wannan ɗa zai rufe ido ya sa hannu a shiga da baban shi a je a yanka don likita ya ceto shi. To a wannan haka in tunanin in charge office ne, wani abu ne na shari'a, in an gama rikicin, a'a mu sai kun ba mu shi, ba za mu yadda ba, ba laifin shi ba ne, bai yi komai ba, innocent person ne, me yake yi? Ko ai kowa ba is innocent, haka yake ji in abu ya faru, me ba abin da yayi, sai an nuna fa an fi ƙarfi, sai a koma to ana bukasa, ai kaza kaza, ana lallaba, ana neman to da Allah ku yi haƙuri ku ba mu belin shi ko shafa'a kenan. To haka dan adam, sai Allah ya ce to wancan na farkon, la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ku taru da ba za ku yi amfani da shi komai ba. Haka kuma kun zo neman ceton nema, ceton ba za a ba ku ba, ba za ku samu ba. Sannan ɗabi'a ta huɗu ko ta uku shine fidiya. A nan Allah bai kawo fidiyar ba, amma ɗabi'ar ɗan adam sai fidiya. To nawa ne sai mu biya? Haka ne? Nawa ne sai mu biya? In abu ne aka kama shi na shari'a, sai ya ce to yanzu mu mun yadda za mu biya ko nawa ne, a gaya mana, za mu biya abin da ya bata ko abin da ya sace ko abin da ya kaza. Haka ne? Yanzu ya tashi daga maganar dili ya koma diyan ba compensation ba, recovery, ko za a mayar da abin. In haka in lafiya ne, yanzu an tashi da magana operation shine shafa'a. To yanzu an koma maganar fidiya. In wani abu ne aka rasa a jikinki, kila a ce lungs ne ko wani abu ne ko kidney, sai a ce to wani zai bayar a cikin iyalinsa, saboda me? Duk dai a nuna mai ne ana son shi. Sai ka ji an ce ai dan shi ya ce zai ba da kodar. Yanzu wayan likita ya kare, magunguna sun kare kai ko duk taron da aka yi akan shi an tabbatar ba zai amfani ba, an kai shi wurin likita shi ma an tabbatar ba zai amfani ba, sai an je an teɗe shi. To yanzu fiɗan shi ma an tabbatar fiɗan kawai ba za ta yi ba, sai an kuma sa wani abu wanda wani ne zai bayar, fidiya kenan. To yanzu wannan shi ya haƙura zai ba da wannan abin nashi ma wannan mutumin.
Kamar yadda muka faɗa, in kidney ne, ce zai cire nashi kidney ya ba wancan dan ya rayu. Sai me ake ba da shi? Sai lungs ko liver? Kidney ko ake bayarwa? To mu kaddara dai sai ya ɗauka ya bayar dan wannan da yake so ya rayu. To sai Allah ya ce a kiyama kuma ba wannan. To sai a ƙarshe, wala yu'khazu minha adlun, ba za a karɓi kwatankwaci ba kuma. La ilaha illallah. Wannan shi ne ƙarshen ƙololuwar abinda masoyi ka iya yi ma masoyi. Mutum ya shiga cikin wani hali, sai ka ce kai yanzu a cire shi, a tsame shi, kai a ɗauko gasa. Eh? Kafin civilization, lokacin jahiliya ana wannan. Idan mutum ya yi laifi, ko wasu al'umma ko wasu mutane ko wani mutum ya kashe wani mutum, Allah ya kiyashe mu, to sai aka kama wannan mutumin, su ma yan uwan wancan ko shari'ar wancan suka ce za su hukunta wannan da ya kisan, suka ce za su kashe shi. Idan ɗan gata ne a cikin iyalinsa, wato a cikin kabilarsa, sai kabilar su ce a'a, ba mu yarda ba. In wancan su ma suka ce ba mu yarda ba, sai mun kashe shi, sai a ce to za mu yi exchange, za mu yi replacing ɗinsa da wani. Ta yadda sai mun yi kisan, rai bai fi rai ba ko? To maimakon mu kashe shi, yanzu za mu ɗauko wani mu ba ku. Allah ya sa mun fahimta. To a wancan lokacin za su ce za su yi replacing da wani, to amma yawanci akan ɗauki bayi sai a bayar. To sai waɗanda aka yi ma kisan sai su ce mu ko ba za mu yarda ku ba mu bawa ba, don mu wanda aka kashe mana ba bawa ba ne. Kun ga bawa ai kun san ba dangin ku ba ne, siyan shi kuka yi, so you can still buy another one, za ku iya siyan wani. Ce to yanzu ba za mu yarda ku ba mu bawa ba, sai dai ku ba mu ɗa. To sai a ɗan nemi wani yaron da yake ko wani da bai da galihu a cikin kabilar ko a cikin zuri'a, sai a ba da shi. Kun san a zuri'a ma a family ma akwai priority ko akwai wani ya fi wani, wani ya fi wani, wani ya fi wani. To sai a ɗauka wani mara galihu sai a bayar da shi, amma sai ya zama ɗa ne ba bawa ba. Za mu ji da Qur'ani ya zo ne maganar kisasi, sai ya ce al-hurr bil hurr wal abd bil abd wal unsa bil unsa. In mace aka kashe wacce ta yi kisan nan, ko macen ita ma za a biya ko al abd bil abd wal hurr bil hurr, in ɗa ne haka shi ma ɗa. Qur'ani sai ya zo ya yi modernizing ɗin abin cewa wanda duk ya yi abu kwatankwacin wannan hakan shi ma za a yi mishi. Wallahu a'lam. To saboda haka a lahira babu damar da zaka ce Allah, wani ɗin nan da ya yi laifi babana ne ko kawuna ne ko mijina ne ko matata ce ko ɗana ne, yanzu maimakon a sa shi wuta, a cire shi ni a sa ni. Ai kai ma ba za ka yi wannan wautan ba, balantana in ma za ka yi ba za a karɓa ba. Shine wala yu'khazu minha menene adlun. Ai ba za a karɓi wani kwatankwaci ba a ce Allah ko kuma mun taru, Allah mu ne iyalan wani, mu duka yayan shi ne, tunda za ka sa shi a wuta, mu 17 ya haifa, mun zaɓi kaza, mun yarda ka zaɓi ɗaya daga cikin mu, mu yayan shi, ka sa a wuta, shi ka bar shi ya shiga aljanna. Allah ba zai yi wannan ba. Allah ya sa mun fahimta. Wala hum yunsarun, sannan kuma ba za su samu mai taimakon su ba. Wannan shine mataki na ƙarshe. Shi kuma taimako yana iya zuwa randomly, baka san ma mutum bai zo ya taimake ka, haka ne a gidan duniya. To a lahira Allah ya ce wa'annan da suka kafirce ba za su samu mai taimakon su ba, ba za su samu ba. To a wannan muhallin shahid, ba za su samu mai taimakon su ba. Jiya, kamar jiya da muke tafsiri, mun yi magana, mun yi misali da presidential pardon, haka ne? Shugaban kasa duk laifinka yana da damar da ko criminal offense ne, in ba civil bane, civil ne na ma kuɗi ne da wani abu zai iya biya.
To in criminal ne, tun dama abin da ya shafi ko kisan kai ko wani abu, Allah ya kiyashe mu, to shi yana da yanci da ƙarfin da zai ce ka tafi, an yafe ma. Haka ne, bayan an yanke hukunci. To Allah ya ce kaga taimakon ka yi, ba lallai sai ya san ka ba. Ko kamar kwanaki an yi irin haka ma a Najeriya, ko aka samu wasu list aka ce shugaban kasa ya yafe musu. Haka ma gwamna yana iya zuwa prison din garinsa, ko ya je ya bada irin nashi, ya ce an yafe wani da wani da wani, a sake su. Haka ina ganin manyan alkalai sukan yi, ko manyan alkalai kamar Chief Justice of the state na jiha, aka ce wannan chief judge ne, babban alkalin jiha ne, yana iya samun wannan daman ya shiga gidan gyara hali ya fitar da wasu, ya ce ya yafe wasu. Kaga kenan bai da wata alaka da su, ba soyayya bace, ba kuma bane, a'a, taimakon su kawai yayi. To Allah ya ce irin wannan taimakon ranar tashin alkiyama babu ita, ba za su samu mai taimakon su ba. Allah ya sa mun fahimta. Muna da sauran lokaci. To saboda haka kafirai ba za su samu mai taimakon su ba. To a nan a wannan ayar, matsalar da ke ciki ya sun hada da matsalar ceto da matsalar fidiya da muka faɗa yanzu. Mu a ƙasar mu ta Hausawa, African Hausawa musamman, muna da wani abin da idan mutum ya mutu sai mu zauna sai mu ce muna yi masa fidda'u. Ko fidda'u ma'ana muna belin shi kenan, ko a yi masa addu'an uku, ko a yi masa addu'an bakwai, ko a yi masa na 40. To yanzu wannan addu'a da ake musu yanzu, waɗanda suke ganin ba za ta ba ta ba a fidiya ko la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbal minha shafa'atun wala yu'khadhu minha adlun kuma wala hum yunsarun. To yanzu kenan waɗanda suke zama su je su ce wai babansu ya mutu, a zuwa taron a yi mishi la ilaha illallah 1111, ko a karanta masa kul huwallahu kafa uku, ko a sauke masa Qur'ani, ko a yi masa kaza, ko a yi masa kaza, kenan zai amfane shi ko ba zai amfane shi ba? Zai amfane shi. Me yasa? Ai gashi an ce ba ceto, wani rai ba zai amfana wa wani rai ba, ba kuma an san fidiya ba, an san shafa'a ba. To ya
A wannan ranar.
Idan mutum ne zai amfani shi.
Ok, idan mumini ne zai amfani. Allah ya saka da alheri. To kaji aran malam ya ce idan mumini ne zai amfane shi. Ashe wannan maganar da kafirai ake yi, wannan kawai shine mahallin shayi. Ashe wannan maganar da kafirai ake yi, haka ne. Amma saboda kada mu rufe maganar, da buƙatar mu wayan kanmu da hankali, ɗaya daga cikin hujjojin da mutane suke kawowa, ko waɗanda suke da aƙidar cewa mutumin da duk ya mutu ya tafi da aikin shi, ba abin da zai amfane shi, sai ga da sun je sun turbuɗe mutum a ƙasa, sai kowa ya juya ya wuce, ko ya ce a kai ku bar shi da aikin shi, Allah ya ji kan musulmi. Haka ne, ba za a tsaya a masa addu'a ma akan kabarinsa ba. Ko kuma ma shi wasu akwai wanda na ji shi wasu shi ya bayar da kanshi, ya ce in ya rasu kawai an binne shi, kowa ya wuce, kar kuma kowa ya zauna ya ce wai za a yi mashi addu'a, balantana har a ce za a yi masa zaman uku ko zaman bakwai ko zaman 40.
Shi ke da ya wuce.
Eh, ya huta, ya hutar da mutane.
Eh, wayan shi zai fitar da shi.
Wayan shi zai fitar da shi, in ji Alhaji. Eh, shi ba sai an taru an masa addu'a ba, ya hutar shi da kowa.
Da yawa.
Yana ya san me ya tara ne, ya san irin bautar da ya san kuma irin ya san yadda ya kubuta daga barin zunubai. Kar ku ga laifin shi. To ɗaya daga cikin dalilan da yasa suke cewa akwai aya ta 36 ƙarƙashin Suratul Ma'ida har ila yau, inda suke yake goyon bayan irin wannan tunanin, ko suke goya wannan tunanin a kansa, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa da mu a cikin Alƙur'ani: innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bih min azabin yawmil qiyamati ma tuqabbala minhum. Waɗannan da suka kafirce, law anna lahum ma fil ardi jami'a, da duk abin da ka sani na ƙasa, na dukiyar duniya, duk abin da ka sani na dukiya, zinaro ne, azurfa ne, yakutu ne, murjani ne, lu'ulu'u ne, diamond ne, crude oil ne, ba shi ke tare shi ko? Duk waɗannan arziki, kai har da wani sababbin arziki da ake da su, sulfur ne, menene, da duk aka gano wani dukiyar ƙasa, Allah ya ce da duk nashi ne, da duk nasu ne, wa mithluhu ma'ahu. Bayan an tattara irin wannan dukiyar, yanzu a ce kai ne da dukiyar Bill Gates da Elon Musk da Mark Zuckerberg da Dangote namu na Najeriya, duk dukiyarsu naka ne kai kadai. Bayan haka a ƙara taro kwatankwacin irin shi a ninka, wa mislahu ma'ahu liyiftadau bihi, dan in ka je kiyama ka ce ka ba Allah a baka fansan mutum, Allah ya ce ma tuqabbala minhu, ba za mu karɓa ba, ba za a karɓa ba. To tun da za a haka, to meye za ka zo ka tara mutane bayan kwana 3 kana rarraba musu kuɗi, kana cewa kakanka ko babanka addu'a? A wurin fahimtar su suka ce ai ba za a karɓi wannan fidiya din ba. Tunda Allah ya ce ba zai karɓi fidiya ba, ya za a ce an zauna kuma dan a yi fida'u? Ko ba haka muke kiran zaman ba, fidda'un wani, fidda'un sa na kwana 3, ko fidda'un sa na kwana 7, ko fidda'un sa na kwana 40, kai har ma na shekara. Haka ne? To ga Allah ya ce ai ba zai karɓi duk abin da aka raba. Saboda haka duk kuɗin da aka kashe aka rarraba malamai da almajiran da suka yi saukan Qur'ani, ko kuma aka dafa abinci aka ci, duk ba za a karɓa ba. A wata ayar kuma, aya ta Ali Imran 91 kenan, tana goyon bayan irin wannan tunanin.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به. أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
To sai gashi kuma wannan ayat ta Ali Imran tana cewa innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun, waɗannan da suka mutu alhali suna kafirai, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi zahban, Allah ba zai karɓa ba daga gunsu ko da za su cike duniya da zinari. Wala wiftada bih, don su nemi ceto ko fidda'u na wani ɗan uwansu, kuma ba za su samu masu taimakonsu ba a ranar tashin alkiyama. Ƙarshe mu kulle da wannan ayar da yake cewa na suratul An'am, da yake cewa wa in ta'dil. An'am aya ta 70 ko?
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا
yakfurun. To gashi wannan aya ashe sai yake faɗa mana cewa muhallin shahid ɗin da za su zo da kwatankwacin wani don ya zamo ya maye gurbin wanda Allah ya nufa yi wa azaba, Allah ya ce ba za a karɓa ba. Allah ya ce la yukhaz minha, ba za mu karɓa ba. Wannan da ya yi saɓan ya kafirci shi dai Allah subhanahu wataala zai azabtar. To wannan kamar da muka faɗa, kuma Allah ya ce wala hum yunsarun, ba za su samu masu taimako ba. To maganar ko ayar ta faɗaɗa, in ba ku manta ba mun yi magana akan mataki guda huɗu ko mataki na ɗan uwa da yake zuwa don ceton ɗan uwansa, yawma la tajzi nafsin an nafsin shay'a. An yi karatun ayar da yawma la yajzi, eh, amma wannan kira yawma la tajzi nafsin an nafsin shay'a, mataki na farko kenan ko. Sai mataki na biyu, wala yaqbal minha shafa'atun, ba za a karɓi ceto ba. To a wannan wurin wasu suke ganin har aƙida suke da shi cewa daidai da ceton da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ran tashi alƙiyama, suna ganin anya ceton nan fa ba gaskiya ba ne. Shi kuma da kanshi ya ce shafa'ati yawmal qiyamati haqqun, ko ceton ran tashi alƙiyama gaskiya ne. To saboda wannan ayar ko nassin wannan ayar Qur'ani da makamantan makamantanta, sai suke ganin ai babu ceto ran tashi alƙiyama. Na ji wani babban malami ya ce yana daga cikin dalilin da ya sa ya bar wani ƙungiyarsa zuwa wata ƙungiya, wai saboda an ce ya je magana wa'azi akan ceto, da ya gama binciken shi sai ya ga cewa Qur'ani ba ta magana ceto ba, don haka ya tabbatar da cewa Annabi ma ba zai ceto ba. To saboda haka wala yukhadhu minha wala tanfa'uha shafa'atu, ko wala yukhadhu. Sai na uku, wala yukhadhu minha adlun. Haka ne, tunda ma wannan an tabbatar da babu ita, wala yukhadhu minha adlun. Na'am. Sannan me na ƙarshe? Wala hum yunsaruna, ba kuma za su samu mai taimakon su ba. Kwana-kwanan nan ma mu a Najeriya, kwana-kwanan bai kai shekara ba, ko wanda ya ce shi ba a ma taimakon, akwai taimakon shi baya so ma, inna Annabi Muhammadin ne. Hakan ne, ya ce taimakon baya so, ko da annabin zai taimake shi baya son, ko na annabin ne. To kaga duk cikin fahimtar ko in ce rashin fahimtar Qur'ani, wallahu ta'ala alam, tare da cewa malami ne. To wala hum yunsaruna, ba za su samu mai taimakon su ba. To wannan abu ne da yake da zurfi, wanda yanzu mun faɗa a cikin mun ja ayoyin da yake magana akan ceto da rashin samun ceto. To amma duk ayoyin za mu je yana magana akan wa? Kafirai ne, haka ne? To in Allah ya kai mu gobe, saboda ƙarancin lokaci gashi yau Juma'a, za mu dakata a nan. Allah ya kai mu gobe za mu tashi akan wannan aya ta yadda za mu yi bayanin shin akwai ceton ko babu, Qur'ani ya yi magana ceton ko babu, kuma menene ceton. Sannan nafsu tana iya amfanan nafsu, wata rai tana iya amfanan wata rai, kuma menene hujja, akwai aya ko hadisin da ke goyon baya haka? Insha Allah ta'ala, Allah ya kai mu gobe sai mu daura akan wannan aya. Za mu tsaya a nan. Inda muka yi daidai, Allah ya kai ladan zuwa ga kabarin mahaifanmu. Inda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah shugabannin mu, Allah ka riko da hannunsu, ka nuna musu gaskiya gaskiya ne ka ba su ikon bi. Wanda wannan gida, Allah ya kara masa albarka, Allah ya kara masa dukiya. Kwamitin wannan masallaci da suka tsaya tsayin daka don gudanar da wannan tafsiri, Allah ka riko da hannunsu. Duk wanda suka ba da gudunmawa da zahiri da baɗini, Allah muna roƙonka, Allah ka ninka a cikin dukiyoyinsu, ka kara musu ni'ima da kai musu. Da farkon Annabi alaihi salatu wassalam. Qul qawli hadha, astaghfirullah wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.